InShot. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon mun zo muku da bayani akan wannan application ɗin na InShot. Application ɗin na InShot a wannan bidiyon kuma sannan a wannan lokacin ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin koyi yadda ake editing a wannan application ɗin na InShot daga farkon shi har ƙarshe. Gashi nan a cikin wannan bidiyon guda ɗaya zaka iya koyar komai da ake a cikin wannan application ɗin. Kai dai ka tsaya kalli bidiyon nan daga farko har ƙarshe domin ka samu damar da zaka iya yin editing a cikin wannan ko kuma ka koyi editing a cikin wannan application ɗin na InShot. Yau ɗan uwa ka manta, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin shirye-shiryen mu da zarar mu ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yauwa ɗan uwa, a sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon bidiyon. A cikin wannan bidiyon dai muna cikin darasin nan ne na wannan application ɗin na InShot. Wannan application ɗin na InShot ana yin editing da shi, kuma sannan yana sauƙin editing, kuma komai nasa free ne wanda za ka iya yi a cikin wayarka ta hannu ta Android. Muna ci gaba da yi muku bayani akan wannan waya, akan wannan application ɗin. To a yau ɗin za mu ci gaba da wannan section ɗin, ga nan sticker da text, wannan section ɗin guda biyu a wannan bidiyon. A cikin wannan bidiyon zan muku bayani akan su, kuma ka tsaya kalle sa daga farko har ƙarshe. Da fara ɗan uwa, idan baka yi subscribe ba, ka manta ka danna subscribe kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da sauran shirye-shiryen da za mu ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yau da fara za mu taɓa wannan section ɗin na sticker kamar haka. Wannan section ɗin na sticker sai mu taɓa kamar haka. Gashi nan ya kawo mana abubuwa guda uku, shi ma ya kawo mana abubuwa guda uku, duk da cewa a can waje ya nuna mana cewa za mu iya yin text, a nan ma ya nuna mana cewa za mu iya text. Ga nan za mu iya ɗauko sticker kanta, za mu iya kuma saka text. Ga nan za mu iya saka text. Wannan wanda yake gani da uku ne shine kamar a ce kana so ka ɓoye abu haka, kana so ka ɓoye abu ka saka abu dishi dishi ko kuma password ne da wani abu kana so ka ɓoye shi akan bidiyon ka, to za ka iya ɗaukar wannan ka ɗora ka saka, zai goge maka password ɗin, ko kuma fuskar wani ce ba ka san a gani fa haka, za ka iya taɓa kamar haka. Ka gani wanda ga nan ya lalata, ga nan ya lalata wannan fuskar. Ka gani gashi nan ya lalata wannan fuskar, kai tsaye ba za ka iya ganin wannan fuskar ba. To ga nan ya nuna maka dukkan wasu abubuwa da za ka yi. Gashi nan nan wajen ya nuna maka shi ma dai ɗan tsare-tsarensa ne a cikin waɗanda za ka iya bi, kuma sannan ba wasu wuya ba ne ba da su. Amma dai tunda dai kai ga nan ka ɓoye fuskar, ka gani, ka ga nan, ka gani bayan ɓoye fuskar nan wajen da muka bi shi gaba ɗaya, ka gani. Ka gani da muka bi shi gaba ɗaya, ka gani ba iya ɓoye fuskar ba, kawai za mu bi wajen ne mu shashafa masa haka. Ka gani gaba ɗaya screen ɗin gashi nan mun shafa masa, amma dai mu za mu goge shi kamar haka. Bayan ma mun goge shi ba zai zauna ba, yawwa, sai mu ƙara dawowa wajejen. Yawwa, to ka gani, sai mu zo ɓangaren nan na text, za mu iya saka shi ma dai za mu bidiyo guda a kansa. Ga nan ɓangaren na text za mu iya saka kamar a ce za mu iya saka hoto da dai sauransu. Duk a wajen wannan wajen na text za mu zo mu nuna muku yadda ake editing na text. Kai dai kawai ka bibiyi bidiyon na gaba. Sai kuma wannan music ɗin da mun faɗa muku yadda yake, sai mu taɓa wajen sticker ɗin nan. Ka gani ga nan ya ba mu sticker na gift card, ga ta nan. Ga nan za ka iya free downloading na wasu domin su kasance a nan wajen. Nan kuma za ka iya zuwa ka ɗauko hotonka ko kuma wani hoto a kan wayarka, za ka iya zuwa nan wajen kuma ko kai browsing ne, za ka iya zuwa ka ɗauko gift card. Ga nan za ka iya ɗauko wa'innan irin wa'innan wanda dai ka san su dai kawai generation ne wanda za ka iya ɗaukowa. Gashi nan su ma duk za ka iya ɗaukowa. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna subscribe kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mu haɗu a bidiyo na. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan muku bayani ne akan iya wannan section ɗin na text. Wannan section ɗin na text iya shi zan yi muku bayani akan sa, kuma sannan zan yi muku magana akan sa, za mu nuna muku abubuwa da yawa akan sa, yadda za ka tsara abubuwa da yawa akan wannan section ɗin na text. Wannan section ɗin na text yana da matuƙar muhimmanci, ya kamata a ce ka tsaya kalli bidiyon daga farko har ƙarshe domin ka fahimci yanda wannan text ɗin yake, yanda tsarin wannan text ɗin yake. Da fara ɗan uwa, idan ba ka subscribe ba, kar ka manta ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Bari mu shiga cikin text ɗin nan kai tsaye. Yauwa, bayan idan mun shiga cikin wannan text ɗin kai tsaye, za mu rubuta dukkan wani abin da muke so mu rubuta, kuma daga baya sai mu zo mu yi editing ɗinsa, mu nuna mu saka masa irin editing ɗin da muke so. Bari mu saka kamar bari mu saka Ibrahim TikTok.
Yauwa, Ibrahim Techtube kamar haka. Yau bayan mun saka Ibrahim Techtube, ga nan ya nuna mana wasu 'yan tsarika kamar haka. Ga nan wajen kuma ya nuna mana duplicating, ga nan copy, delete, ga nan wajen ya nuna mana edit, za mu iya editing ɗinsa. Yau bayan mun shiga wajen editing ɗin nan, ga wajaje ne, ga wajen section ɗin da ya nuna mana. Ga nan wannan wajen na keyboard ɗin nan za mu fara taɓa yi don nuna muku yanda wannan wajen yake. Wannan wajen idan ka taɓa shi, to shine wanda zai kawo ka irin wannan section ɗin na keyboard ɗinka. Idan ka taɓa wannan kuma color ɗin, za ka iya canza abubuwa da dama wanda ya kasance daga background ne da dai sauransu, shadow da dai sauransu. Yauwa, za mu taɓa haka. Ga nan sai mu zo mu taɓa wannan border ɗin kamar haka. Shi ma ka gani yanda ya canza, yanda yake canza masa kala. Sai mu zo mu taɓa wannan shadow ɗin, shi kuma wanda zai kasance a ɗan gefe gefe ne haka. Yauwa, za mu zo mu ɗan ja shi haka. Yauwa, to bari mu ƙyale shi haka. Sai mu zo wannan label ɗin kamar haka. Yauwa, ka gani ya kasance shine nan, shine da hoto wanda ya kasance shine da wanda ya kasance a background kamar haka. Za mu iya zaɓa duk wannan kaloli ne, duk wa'innan kaloli ne za mu iya zaɓa wanne muke so. Kaga wajen ya ma ya buɗe mana. Za mu iya zaɓa wani kala muke so mu ɗora wa akan wannan text ɗin da muka saka. Sai mu zo wannan offset ɗin kamar haka. Ka gani shi ya ba mu waje ne wanda za mu iya ja kamar haka. Ya ba mu waje ne wanda ka gani muna ja haka yana ɓata, muna ja haka yana ɓata. In ka ga dama za ka iya rubuta sunan channel ɗinka, kuma sannan ka saka ɗora ta kan bidiyon wanda ya kasance ba za a iya goge sa ba, kuma sannan za a riƙa ganin sa a koda yaushe. To wannan shine nan wannan section ɗin. Sai kuma ci gaba da wannan, shi kuma wannan alamar da yake gani ta A ɗin nan kamar haka. Wannan alamar da ke ta A ce nan za ka iya maida rubutun ka duk yanda kake so. Ga nan argent, ga nan da dai sauransu. Ka ga yadda rubutun yake komawa, muna tattaɓa, ka ga yadda rubutun suke komawa. Amma dai mu za mu bar sa a robot. Kuma sannan za mu zo nan wajen, bayan mun zo nan wajen zai nuna mana cewa ga nan wajen za mu iya, duk da cewa ita can wajen dama za mu iya dukkan wa'innan abubuwan, amma dai ta nan wajen gashi nan. Yauwa, ka gani zai iya buɗe mana rubutun ga nan, kuma sannan zai iya sauya mana shi, saka mana shi a duk inda muke so. Za mu taɓa wannan screen na ƙarshe kamar haka. Bayan mun taɓa gashi nan, nan waje waje ne mai muhimmanci. Ka gani duk za mu saka yanda muke son bidiyon namu ya duka zuwa, inda muke so hoton namu ya duka zuwa, ko kuma hoton namu ya duka yi akan wannan a cikin wannan editing ɗin na wannan bidiyon. Ka gani za mu saka ya riƙa mommotsawa duk dai irin da yanda muke so, ko kuma in ce irin yanda muke da buƙata. Yauwa, to ka gani nan za mu iya taɓa out shi ma gani, ka gani gashi nan shi ma, gashi nan shi ma dukkanin wannan wani section ne na burgewa masu kyau sosai. Yauwa, to ka gani dukkanin nan wani section ne masu burgewa. Nan sai mu zo wannan lock ɗin kamar haka. Shi ma dai ka ga dukkanin wasu tsare-tsare da dama. Na san ɗan uwa ka fahimci wannan application ɗin, ka fahimci kuma yadda zaka iya amfani da wannan section ɗin na text. Kuma muna rarraba muku wannan bidiyon ne saboda menene? Saboda ku ji daɗin yin amfani da wannan application ɗin, domin wannan application ɗin ba shi da magana da daɗi idan har baka tsaya ka koye shi ba. Kuma ya kamata ka tsaya ka koye shi sosai, ka koyi editing da shi. Yauwa, muna rarraba muku bidiyon ne kuma saboda kuma ku ji daɗin kalla. Na san da yawan mutane ba sa son an haɗe musu bidiyo guda ɗaya bidiyo yayi nauyi, ba sa so a haɗe musu bidiyo guda ɗaya bidiyo yayi nauyi. Shi yasa muke rarraba muku bidiyon nan. Gashi nan ba su wuce minti 5 ba, minti 6, duk akan section ɗaya muna yin bayani akan sa, muna yin bayanan da suka dace akan sa. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan sabon bidiyon. Dan uwa, cikin wannan bidiyon zai muku bayani ne akan wannan section na filter, kuma muna cikin wannan application ɗin ne na InShot. InShot wani application ne mai wanda ake editing da shi cikin sauƙi. Ai kuma muna yin darasi ne a kansa. Yau ɗan uwa, da fari idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kar ka manta ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yau bari mu shiga cikin wannan filter ɗin domin mu nuna muku yanda ake amfani da ita. Ɗan uwa, idan baka kalli bidiyon mu na baya ba, to ya kamata ace ka je ɓangaren playlist na wannan channel ɗin na Ibrahim Techtube. Za ga inda aka saka InShot, za ga inda aka saka InShot video editor. To za ka iya zuwa ka shiga cikin wannan playlist ɗin, za ka ga darasin mu daga farko har ƙarshe, ka tsaya kalle su, to za ka iya wannan editing ɗin. Yau ɗan uwa, bari mu shiga ciki domin nuna muku yadda za ka yi wannan amfani da wannan filter ɗin kamar haka. Kamar yadda kowa ya sani, filter tana ƙara wa abu kyau ne, ko kuma ta ƙara abu haske, ta ƙara ta hana abu yayi duhu. To kai tsaye a cikin nan za mu nuna muku yadda ake amfani da irin wannan filter. Yau kai tsaye ga nan wannan filter ta effect ɗin nan kamar haka. In muka click a kanta, ga nan ya kawo mu a waje da dama. Ga nan zoom in, ga nan slow zoom, ga nan jump zoom, ga nan za mu iya taɓawa kamar haka. Wannan filter abu ce wacce ya kasance ita ma tana da yau wannan filter ita ma dai gaskiya ya kasance abu ce wacce ya kasance tana da abun mamaki, ba iya filter ba ce ba a wajen. To ya kamata ace ka san ba iya filter ba ce ba a wajen, akwai zooming da dai sauransu. Nan wajen ga nan dukkanin wasu tsare-tsare ne wanda za mu iya ɗaukowa. Ga nan, ka gani?
Ka gani, za mu iya mai da bidiyon mu ma ya koma haka gaba ɗayansa. Yauwa, ka gani, duk za mu iya mai da bidiyon mu su koma haka gaba ɗayansu. Ga nan wannan kuma part ɗin kamar haka. Za mu iya ɗauko, yauwa, ga nan. Yauwa, ga nan shi wannan ma dai shi aka saka masa, sai wannan vest ɗin kamar haka. Za mu iya taɓa, duk da cewa dai data mu ce ba ta buɗe, da ce data mu tana buɗe za mu ga komai. Ga nan film kamar haka. Ga nan dukkan wasu 'yan tsare-tsare ne, ga nan. Yauwa, kamar haka. Yauwa, dukkan wannan kyamara wadda ta shafi fim ne kamar haka, ana nuna mana wanda suka shafi kamar fim ne kamar haka. Yauwa, nan ma dukkanin wasu sauran picture picture ne. Ka gani, ya raba mana shi har gida huɗu. Ka gani, ya raba mana bidiyon mu har gida nawa. Ka gani, nan wajen ya raba mana su da dama. Ka gani? Yauwa, kamar haka. Yauwa, ka gani? Ka gani, ka gani, ka gani? Sai mu zo wannan retro ɗin kamar haka. Shi kuma ka gani? Shi ma dai ka ga yanda yake. Ka gani, shi ma zai nuna mana kamar yana ɗaukar kyamara haka. Yauwa, ka gani, shi ma kamar yadda yake ɗaukar kyamara. Sai mu zo wannan, mun tsallake wannan Nitro 2 ɗin. Bari mu nuna muku shi ma yanda yake amfani. Ka gani, ka gani, ga nan wannan style ɗin. Yauwa, to bari mu bar cikin nan wajen saboda ba za mu yi saving ɗin wannan abun ba, ba za mu yi saving ɗinsa ba. Sai mu zo mu je, duk da cewa ba mu je zuwa na gaba ba. Sai mu ƙara taɓa wannan. Sai mu taɓa wannan ya koma mana original ɗin kamar haka. Sai mu zo wajen filter kamar haka. Idan muka zo wajen filter, ka gani, ga nan za mu iya rage haske, za mu iya ƙara haske. Ka gani, za mu iya ƙara bidiyon mu haske. Bidiyon mu zai ƙara haske kamar haka. Ka gani, a nan iya ma a nan wajen mun ƙara wa bidiyon mu haske. To ka gani, ga nan dai abubuwa da dama. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna alamar subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da sauran shirye-shiryen da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ko sannan idan kana so ka samu sauran shirye-shirye na akan wannan application ɗin, zaka iya zuwa wannan ɓangaren namu na wannan channel ɗin na playlist. Zaka iya zuwa playlist na wannan channel ɗin namu na Ibrahim Tech Tube. Kai tsaye zaka iya zuwa ka je ka bincike sauran bidiyon daga farkon sa har ƙarshen sa a ɓangaren playlist. Zaka ga rubuta InShot video editor, zaka iya zuwa ka je ka duba bidiyon daga farkon sa har ƙarshen su. Sai mun haɗa bidiyo na gaba. Rahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon muna ɓangaren na PIP. PIP, kamar yadda kowa ya sani, kowa ya san ya riga ya san PIP ko a cikin application ɗin da muka yi bayani akan su na baya, in ka kalle su zaka san menene ma'anar PIP. PIP shine nan inda zaka iya zuwa ka ɗauko wani hoto ka ɗora akan wannan bidiyon naka kamar haka, ka ɗora akan sa kamar haka. To wannan shine nan amfanin PIP. Wannan shine amfanin PIP kamar haka. Ka gani, shi ma zai nuna maka section, ga nan yadda zaka iya editing ɗin ka saka masa filter da dai sauransu. Shi ma dai dukkan wasu editing zai kawo maka, dukkan wani section na editing zai kawo maka kamar haka. Amma duk da cewa dai na san mutane da yawa sun san sa, bari mu wuce sa domin mutane da yawa ba sa buƙatar su ƙara sanin sa kamar haka. Sai mu zo wannan pre cut ɗin nan kamar haka. Ka gani, za mu iya yanke dukkanin wani abu da muke so na bidiyo, za mu iya yanke dukkanin wani abu da muke so, za mu iya cutting ɗinsa daga tsakiya mu yanke wani ɗan abu. Nan kuma za mu iya mu rarraba shi haka, mu rarraba shi haka. Wannan kuma trim ɗin za mu iya zuwa mu sauke wani abun daga farko ko daga ƙarshe. Yauwa, ka ga amfanin wannan. Yauwa, ka gani, ina taɓa good, ka gani yadda ya yanke mana shi. Yauwa, to sai mu ci gaba da wannan split ɗin kamar haka. Wannan split ɗin kamar haka zai yanke mana, kamar shi ma dai mu ce dai zai yanke mana abin da ya tashi daga nan wajen zuwa can. Kuma bayan ya yanke mana, za mu iya goge shi kamar haka. Za mu iya goge su kamar haka. Ka gani, duk ya nuna mana minus minus. Za mu iya goge su kamar haka. Yauwa, sai mu zo wannan ɓangaren na split ɗin nan, shi dai muka nuna muku yanzu. Wannan ɓangaren deleting kuma kowa ya san sa. Wannan ɓangaren na background kowa ya san sa. Za mu iya canza, kamar a ce mun cire abu background haka, za mu iya saka masa background sannan mu fara saka wannan abu. Yauwa, to za mu zo wannan ɓangaren na speed ɗin nan. Speed shine inda za ka ƙara bidiyon sauri. Speed shine inda za ka ƙara bidiyon sauri. Shine nan inda za ka ƙara bidiyon sauri kuma ka rage masa mintuna. Wannan volume ɗin shine inda za ka ƙurewa wannan application ɗin volume yanda kake so. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon muna wannan section ɗin ne na voice effect ɗin nan kamar haka. Za mu iya zuwa mu ɗauko kamar a ce kukan dabbobi da dai sauransu, ko kuma in ce kukan ringing haka da dai sauransu. Za mu iya zuwa mu ɗora akan wannan kukan dabbobi da kuma ringing haka, ko kuma in ce alamar sanarwa, ko kuma in ce wannan ƙirin ɗin ya nuna, ya faɗa maka wannan ƙirin ɗin. Dukkanin wannan section ne wanda za su iya ba mu su. Kuma sannan za mu iya adding ɗinsa a kai, za mu iya adding ɗinsa a kai, ko maganar robot da dai sauransu za mu iya adding ɗinsa a kai kamar wannan haka. Za mu iya zuwa mu ɗauko shi kamar haka. Bayan mun ɗauko shi kamar haka, zai yi mana kamar kukan da muke so. Kuma wannan effect ɗin, ka gani, ga nan ya mana cancel ɗin wannan voice ɗin da muka ɗauko kamar haka. Wannan za mu iya reflection. Reflection shine nan kamar a ce mu canza wannan bidiyon namu, mu canza wannan bidiyon namu da wani, mu canza wannan bidiyon namu da wani. Ɗan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kar ka manta ka yi mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da wani sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yau kuma sannan idan kana da buƙatar wannan shirin daga farkon sa har ƙarshen sa, za ka iya zuwa ɓangaren mu, ko kuma in ce za ka iya zuwa section ɗin mu na playlist na kan wannan channel ɗin. Za ka iya zuwa ka je ka yi duba daga farko, za ka ga mun saka maka shi a playlist guda ɗaya. Idan mun saka InShot video editor daga farko har ƙarshe, za ka iya zuwa domin ka je ka kalli wannan bidiyon daga farkon sa har ƙarshe. Yau wannan duplication ɗin kamar haka shine nan wanda za ka iya wannan ɓangaren na duplication ɗin shine ɓangaren da zai taimaka maka ka yanke nan wajejen zuwa wani waje. Shine da ɓangaren da zai taimaka maka domin yin wannan abun. Yau ɗan uwa, shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna alamar subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da sauran shirye-shiryen mu da za mu ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mu haɗa bidiyo na gaba. Ayu barakatu, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon za mu yi muku bayani ne akan wannan section ɗin na rotating. Muna cikin wannan darasin namu ne na wannan application ɗin InShot. In baka iya amfani da wannan application ɗin ba InShot, in kalli wa'innan bidiyoyin da muke yi muku akan darasin wannan application ɗin na InShot, zaka iya dukkanin wani editing da ya dace kai zaka iya shi. Kuma sannan zaka samu damar dukkan komai zaka yi a cikin wannan application ɗin. Allah da a cikin wa'innan bidiyoyin namu mun yi bayani akan wannan abin, zaka iya zuwa ka duba yi daga farkon sa har ƙarshen su, duk zaka iya gani. Zaka iya zuwa kuma section ɗin mu na playlist na wannan channel ɗin ta Ibrahim Tech Tube, kai tsaye zaka ga yadda ake amfani da wannan application ɗin. Za mu zo mu taɓa wannan application na rotation kamar haka, duk da cewa dai daga baya dai mun samu inda za mu iya canza wannan, amma dai yanzu wannan dai ba kamar wancan ba ne ba. Ka gani, idan na taɓa ga yanayin yadda bidiyon yake juyawa, bidiyon yake juyawa, bidiyon ne gaba ɗaya yake juyawa. To ka gani, ko kuma in ce kana da wani abu wanda zaka iya canza shi ya koma nan wajen, ko kuma kana da bidiyon da ya fito maka a wai zaka iya juya shi ya koma can. Yau sai kuma wannan split ne, shine wanda zaka iya sauya shi ya koma kamar a ce yana kallon nan wajen, zaka iya maidawa ya koma haka, ko kuma in ce ya koma haka. Yi bidiyo ba daidai ba haka, zaka iya sauyawa ya koma haka. To wannan shi waje ne mai sauƙi wanda zaka iya wannan. Kuma wannan freezing ɗin kamar haka, zaka iya taɓa shi kamar haka, ka gani, shi kuma ya yanke maka daga nan zuwa nan wajen, ya raba maka shi gida biyu. Kuma sannan ya nuna maka cewa zaka iya, ga nan zaka iya ci gaba da jan shi kamar haka. Nan ma tunda dai ba shi ba ne farko, zaka iya jan shi kamar haka. Yauwa, ka gani, shi dai wannan shine ne amfanin wannan section ɗin. Dan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta kai mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da sauran shirye-shiryen mu da za mu ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Sai mu haɗa bidiyo na gaba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake zuwa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon za mu ci gaba da yi muku darasi akan wannan application ɗin na InShot. Akwai wasu section section da ya kamata a ce, akwai wani section da ban yi muku magana akan sa ba, ko kuma in ce ban yi muku bayani akan yanda menene amfanin sa ba, ko kuma akan yanda ake amfani da shi. In Allah da a cikin wannan bidiyon, kuma sannan ka biyo bidiyon daga farko har ƙarshe domin kallon yanda ake amfani da wannan section ɗin. Da fari ɗan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, kar ka manta ka yi mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da sauran shirye-shiryenmu da za mu ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Yau a wannan bidiyon kuma sannan za mu ajiye muku link ɗin wannan application a ƙasan description na wannan bidiyon. Kai tsaye za ka iya zuwa Play Store ka je ka yi download ɗinsa. In kuma ba za ka iya kawai sanin sunansa ne ka je ka yi download ɗinsa, to shi kenan za ka iya shiga wannan InShot. Kai tsaye za ka iya zuwa ka je ka yi downloading ɗin wannan application ɗin akan Play Store. Yauwa ɗan uwa, za mu zo wannan section ɗin ne na wannan kibiyar nan da kake gani. Wannan kibiyar da kake gani za mu nuna maka tana da babban amfani da ya kamata a ce ka san amfanin ta. Yanzu a ce ka goge abu haka, yanzu a ce ka goge abu haka a cikin ta. Ma wannan bidiyon, ka ga dai tsayin wannan bidiyon ko? Ka ga tsayin wannan bidiyon haka. To.
To za mu iya goge. Kaga yadda ya rarraba haka. To za mu iya zuwa mu ɗauko wajen deleting, sai mu goge shi kamar haka. Yau bayan mun goge shi kamar haka, to za mu iya ganin cewa mun yi kuskure, mu dawo da shi. To za mu iya dawo da shi ta wannan section ɗin. Wannan section ɗin zai taimaka mana wajen dawo da abin da muka goge da kanmu, wajen dawo da abin da muka goge da kanmu domin mu gyara kuskuren mu, ko kuma in ce goge shi shine nan kuskure. To sai mu iya dawo da shi kamar haka, sai mu taɓa nan wajen kamar haka. Yau bayan mun taɓa, gashi nan ya dawo mana da abin da muka deleting, ya mana undo na abin da muka yi deleting kamar haka. Yau gashi nan, ka gan shi, ga nan ya mana undo na abin da muka yi deleting kamar haka. To wannan kuma ɗaya section ɗin da ya ƙara fitowa shine ɗaya section ɗin da kake so ka koma, kamar a ce ka gani cewa ba kuskure ba ne ba goge shi. To za ka iya taɓa nan wajen domin ya komar da kai ka ƙara cire shi, ba sai ka danna wannan alama ba, sai ka ƙara danna wannan alamar ta deleting ba. To kai tsaye kana komawa da kana danna wajen zai cire maka shi. Gashi nan zai cire maka shi, in kuma ka danna wajen zai dawo maka da shi. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu akan wannan section ɗin. Kar ka manta ka danna subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da sauran shirye-shiryen da za mu ɗaura. Ka manta ka danna alamar like da wannan bidiyon ya burge ka, sai mu haɗa bidiyo na gaba. To barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon za mu ƙarasa muku bayani ne akan abin da ya shafi wannan application ɗin na InShot. Wannan application ɗin na InShot mun ɗauko muku darasi ne akan sa tiriyan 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 tiriyan. Yanzu mun zo wannan sakan inda mun kusa kore dukkan wani abu da ya danganci wannan application ɗin. Mun yi muku bayanai da dama. Yauwa, to yanzu bayanin da za mu yi muku akan wannan application ɗin shine bayani akan wannan section ɗin da wannan section ɗin da wannan section ɗin. Kana ganin su dai ka san ba ɓoyayyu ba ne ba, amma dai ya kamata a ce mun yi muku bayani akan su. Yanzu mun yi muku bayani akan wannan section ɗin da wannan section ɗin. To ya kamata a ce a wannan bidiyon namu na kusan ƙarshe ya kamata a ce mun yi muku wannan section ɗin, domin wannan bidiyon da yake gani, ko kuma in ce wannan bidiyon da yake kalla yanzu, wannan bidiyon ba zai zo ƙarshe ba fa. Wannan bidiyon ba zai zo ƙarshe ba. Saboda me zan ce muku ba zai zo ƙarshe ba? Saboda duk sanda muka ga wani abu da aka inganta akan wani application ɗin, to za mu kawo muku bidiyo a kansa, kuma sannan za mu saka muku episode na gaba, kuma sannan za mu saka muku episode na gaba. Ku gani cewa mun jima ne da wuce wannan application, amma dai muna dawo muku da ayyuka a kansa. To muna dawo muku da ayyuka a kansa ne ba don wani abu ba, domin ya kasance cewa dukkan wani updating da aka kawo idan mu yana kansa, to za mu kawo muku bidiyo a kansa. Yau ga nan za mu iya taɓa wannan section ɗin na wannan section ɗin. Kana taɓa, ka san da cewa dai play zai maka na abin da ka yi editing, ko kuma in ce na abin da ka tsara zai maka play na ka fara kalla kafin a ce, ko kuma ka fara kalla domin gyara wani abu. Kuma wannan shine nan wanda zai buɗe maka, kamar ake zai buɗe maka fuskar kamar haka. Yau idan ya buɗe maka fuskar kamar haka, ka gani, ka yi nan ya buɗe maka fuskar kamar haka, sai ka ce dai ba a cikin editing ɗin ba. To za sai ka sannan sai mu ƙara taɓa mu ƙara dawowa cikin wajen wannan section ɗin. Kuma na sama shine na section na 7. 7 shine nan kamar wanda zaka iya saving ɗin wannan, zaka iya saving ɗin wannan. Ga nan yadda yake so kai saving ɗinsa, ga nan estimating season, ga nan nan wajen, ga nan frame rate, ga nan nan wajen kuma resolution. Ga nan duk zaka iya saving a irin yadda kake so, a irin megabyte ɗin da kake so ya ce maka. Kai tsaye ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta, idan wannan ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da sauran shirye-shiryen mu da za mu ɗora. Ka manta ka danna alamar like da wannan bidiyon ya burge ka, sai mu haɗa bidiyo na gaba. Warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Yau a wannan bidiyon gashi nan mun duk a bidiyon mu da suka gabata mun yi muku bayani akan waɗannan abubuwan, akan waɗannan sakan sakan ɗin. Gashi nan mun yi muku dukkan wasu bayanai da ya dace a kansu. Yau ka gani, gashi nan duk mun yi muku wasu dukkan wasu bayanai ne da ya dace a kansu. Amma dai waɗanda ya dace a ce mun ƙara yin updating ko kuma in ce mun ƙara yin bayani a kansu, su ne nan waɗannan section ɗin, kamar in ce section ɗin nan na text, kamar in ce section ɗin nan na text. Ga nan shi ma za mu iya da yin ƙarin bayani a kansa da yanda ya kamata a ce mun yi amfani da shi bayan mun shigo shi kamar haka. Yauwa, ga nan ya nuna mana section section da yawa. To akan waɗannan section section ɗin da ya nuno mana, to akan su za mu yi bayani. Yauwa, to za mu iya zuwa wannan keyframe ɗin kamar haka. Muna taɓa wannan keyframe ɗin, ga nan ya ɓoye mana shi kamar haka. Yauwa, ga shi nan ya ɓoye mana rubutun namu kamar haka. Duk da cewa dai za mu bar shi a haka. Yauwa, ka gani yadda rubutun namu ya fito, duk da cewa dai ya ɓoye mana shi daga baya. Yauwa, ga shi nan za mu iya taɓa wannan shi kuma wannan mosaic ɗin kamar haka. Yauwa, ka gani shi zai soke mana, zai nuna mana kamar a ce zai rufe mana fuskar wanda yake cikin bidiyon, zai iya rufe mana fuskarsa. Za mu iya ƙara taɓa wannan. Nan kuma ga wajen deleting nan, wanda za ku iya zuwa mu je mu yi deleting na dukkan wani abu da muke so ko kuma muke da buƙata. Zan iya koma wajen sabon wajen editing ɗin domin mu ci gaba da yin editing na wannan section ɗin.
Ga nan kan wani yi muku bayani akan su, yi muku bayanin da ya kamata akan su. Yau yanzu muna ci gaba da yi muku bayani ne akan wayannan sauran section section ɗin. Yauwa, ga su nan wayannan sauran section section ɗin. Wannan duplication ɗin kamar haka, shi ma dai da cewa dai mun yi muku bidiyo akan sa wanda ya wuce. Ga nan kamar haka. To za mu iya zuwa ga shi kuma ya ƙare mana kwafin wani, duk da cewa dai akwai wani kwafin, to ya ƙara kwafawo shi ya ƙara saka mana a nan wajen. Wannan shine ne shi ma dai yana amfani irin wannan ne. Duk dai suna amfani iri ɗaya ne. Za ka iya zuwa ka ɗauko sticker ka ɗora a ko a kusa da wannan text ɗin da ka yi wa ɗan uwa. Shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta, idan wannan ne farkon ziyartar wannan channel ɗin, ka danna mana subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like da wannan bidiyon ya burge ka. Sai mu haɗu a bidiyo na gaba.
Yauwa ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Wannan application ɗin da muka yi muku bidiyo akan sa, ga nan mun saka muku bidiyon daga farko har ƙarshe. To wannan shine ƙarshen bidiyon. Da fatan ka fahimta kuma sannan ka koya kallon wannan bidiyon. Yau ɗan uwa, kar ka manta ka yi mana subscribe, ka danna alamar like domin kasance dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Kar ka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Yau ɗan uwa, mu haɗu a darasi na gaba. Mun gode.